Na biyu sai kuma shehin kwarkwata na kwanan nan kenan. To na farko, ka san abun mamaki, alaramma, da na yi mamaki na gaske, wato wallahi in dai har na san ni kawai da an fara magana zan fashe da kuka, ba zan riƙa jan faɗa ba.
Gaskiya ne.
Tsakani na ga Allah, a ce kawai da an magana ka fashe da kuka, kuma ga ka ka tattara waɗanda kake ta adawa da su. Na farko, saurara ka ji, waɗanda ya tattaro gaba ɗaya yake neman rikici da su. Na farko, kaga akwai 'yan Tijjaniya ce man ɗaya.
Ɗaya.
Akwai 'yan ɗariƙa Ƙadiriya.
Biyu.
Akwai 'yan Shi'a.
Uku.
Akwai mu masu bin Ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
Sannan kuma sai 'yan Kwankwasiya.
Si biyar.
Dukkan su abokan rikicin shi ne, kuma da ka mai magana haihuwar shi da kuka. Dan Allah, an taɓa yin haka? To abun mamaki shine, wai ashe mutanen nan ko sun girma ko sun tsufa ba su barin sharri. Inda 'yan ƙungiya ne.
Ba su bari.
Wallahi talla ba su iya barin sharri.
Abincinsu ne.
Kaga yanzu maganar da suka zo suka ce wai ga wani hadisi wai ana cire ma Annabi kwarkwata, kawai a lambaran wanda in wani ya zo ya magana wanda ba dan ƙungiyar su ba, sun kama mai sharri kenan. Amma a lambaran da ya zama nasu ne, kawai sai suka kasa suka tsare, suka ce wallahi bai faɗi ba.
Haka suka
Suka ce ba ma fahimce shi ba kwata kwata, bai faɗi ba, sharri ne ma aka yi mashi, kage ne, bai faɗa ba. Kuma ga abun fa a recording.
Gashi.
Duk duniya ana ji. Ni ba taɓa jin rashin kunya irin wannan ba tun da aka yi duniya. Shi yasa na ce a'a, sai mun tuna ma jama'a. Na farko, ku hau kan Masussuka Media, sannan kuma ku hau kan Yahaya Ibrahim Masussuka. Waɗannan shafuka guda biyu za ku ga an rubuta "Baki shi ke yanka wuya". Saboda haka mu tuna ma jama'a ƙaryar da suke suna cewa wallahi tallahi bai faɗi ba. Don haka sai ma mun sa kowa ya ji.
Gaskiya ne.
A saurara a ji. Wallahi tallahi na ɗauka in mutum ya tsufa ya hurhura ya ba sharri.
Na abincinsu ne.
Ashe abin ba haka yake ba. Wallahi alarma, ni da gaske na ɗauka in dai mutum ya tsufa ya hurhura, to ba abin da zai riƙa tunowa kuma sai rasuwar shi, ya tsaya ya gyaggyara da Allah, saboda ya san cewa dai tahiya ta taho. Duk da mutuwa tana kan kowa, amma an yi sa ran tsoho.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne abin da aka saba da shi?
Eh.
To a saurara da kyau.
Ya aljanna kamar zira'i ɗaya.
Muna tare.
Domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'abu bin Ujra ba shi da lafiya, Annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi, zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kai ka ɗauka mota mai dilin dilin irin taku. Ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban Annabi. Da aka zo aka dire shi, sai Annabi ya kalle shi, sai ce, "Ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba." Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai ya iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wankin kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne. Mu a wajen mu Hausawa faso menene? Kazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi kasa fason fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wajen gautsin fata, to kazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba kazanta ba ce, shugaban kasa sai gan shi da faso. To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa har da kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan Annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnen ka sai a ce wani abu? Dan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu? Amma saboda jahilci, da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi, kuma a wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce.
To kaga wannan magana yadda ka ji ta ɗaya bayan ɗaya, Ya ce wallahi tallahi ranci da Allah na bin shi bai haɗi ba. Shi za muka ɗora shi a matsayin bidiyo. Kuma kaga da ya ce wai goggon annabi ce, in za ka yanka shi cikin hadisin, billahi azim ba wannan magana a cikin hadisin, a yanka shi babu wannan magana. Saboda haka ni shawarar da zan ba da, duk wanda ya san kawai da an taba shi kuka zai yi, to ya bar jan faɗa.
Gaskiya ne.
Kawai ni shine shawarar da an fara magana dai ka fashe da kuka, to ya kamata ka daina jan faɗa kwata kwata. Kuma da wannan nake so in gaya mana mu al'umman musulmi, wallahi azimi idan za mu samu cikakken haɗin kai da sauran al'umman musulmin da ba sa kafirta mutane dan ba a aƙida su, wallahi waɗannan masu kafirta mutanen nan, masu kawo ta'addanci, masu cinye dukiyar gwamnati, dukiyar ƙasa, billahi azimi sai mun musu ritaya kwata kwata.
Gaskiya ne.
Yau kadiba, su ne suke neman mafita su yi abu masu dawo suna rantsuwa suna cewa ba su yi ba. Su suke neman ya za su yi su kare kansu. To ina magana kafirta jama'a yanzu? Ba magana su kafirta mutane ba, su samu su kare kansu ma tukun.
Gaskiya ne.
Kwata kai arziki yanzu ba magana su yi wani sharri ba. Yanzu ɗan ɗariƙa ya zanna lafiya, magana a zo a ce mai kahuri ta ƙare. Yan shi'a kuma wanda dama an maida su saniyar ware, shi ma wannan abun duk ya ƙare. Saboda haka ina tabbatar mana, wallahi da za mu haɗa kai a da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, mu da muke bin Alƙur'ani, ya zamto kowa da aƙida shi, abin da ka fahimta shi za ka yi. Amma dama kun san dama ba kafirta juna a tsakaninmu. To waɗannan masu kafirta mutane, waɗanda kawai za su ce ba a cin yankakka, kai kafiri ne, ba musulmi ba ne, wallahi tallahi da ƙare su ta ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ƙiri-ƙiri dai kun gani, bayan sun zo su al'umma musulmi da ke rayuwa sun hana su zaman lafiya, Kiristoci ma su je su takale su. Bayan sun takale Kiristoci kuma su je wurin gwamnati, kuɗin da za a yi mana aiki su anshe su, su handame.
Ƙwarai kuwa.
Su kaɗai sun zama fitina.
Sun zama fitina.
Bari in gaya maka, duk malamin da zai je wurin gwamnati yana nema a bashi kuɗi, rubuta ka aje, wannan mutumin ɓarawo ne. Ka san dalili? Idan har so kake a yi taimako na addinin Musulunci, shin ka gwada wuri mana da za a yi maka makaranta ne kake so a yi maka, masallaci ne kake so a yi maka, me ya kai ka ce a je a damƙa maka kuɗi? Ai abu ne ake so a taimaki al'umma ko? To a zo mana a gina makarantai. Ya kamata duk wanda za a taimaka a matsayinka na malami, za a gina ma makaranta ko za a yi ma masallaci ko kuma za a yi masana'anta da ɗalibanka za su koyi sana'a, to a zo a gina wannan abun, iyaka kawai a miƙa maku makulli.
Gaskiya ne.
Amma za a baka abu ne ka zo ka yi cuwa-cuwa, wallahi azumi in za mu kawo da wannan cin hancin, kuma shi malamin ku ki bashi ya hau mun bari ya zage ku kawai don tsoron sharrin sa yake sa a ba su.
Ƙwarai ko.
Shi yasa muke so in Allah ya yarda za mu kawo ƙarshen wannan abun. Saboda haka gwamnati za mu batta ta zanna lafiya, ba ruwanmu da barace-barace wurinta, ta yi mana asibitoci, in tana buƙata ta zo ta gina masallaci ko makaranta, sannan ta yi ƙoƙari ta gyara mana tituna, ta kawo technology yanda al'ummominmu za su iya ƙere-ƙere, mu zo mu yi gwagwarmaya da kowane sauran ƙasashe, yanda kowace ƙasa ke ƙera wani abu wanda duniya za ta amfana, mu ma ƙasarmu ta kai wannan matsayin. Ba wai kullum malamai su za su je kuna tsoron sharrin su kuna ba su abu komi. Duk abin da ka sani, billahi azimi ina tabbatar ma, idan zaka kasa kashi 100, abin da ake masu kashi 70 ana yi ne kawai don tsoron sharrin su.
Gaskiya ne.
Saboda ranar Juma'a kawai ana iya ma huɗu baka taka ta kanka.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan abun bi iznillahi ta'ala Allah mun kawo ƙarshen shi.